Hangen Dala ba shiga birni ba.
Talakan Najeriya an riga an sha shi ya warke.
Lokacin da aka cire Baba Halil Dantiye, duk wani ɗan Kwankwasiya da yake jihar Kano ya yi kuka.
Da ni ne hi aka yi zaɓen nan na ɗaya da gwamna ya samu ƙuri'a 15,000 da daga nan yan siyasa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Tsawon shekara guda bayan hukuncin kotun koli dangane da baiwa ƙananan hukumomin ƙasar nan kuɗaɗen su kai tsaye, har yanzu babu wata ƙaramar hukuma da ke karɓar wancan kuɗi kai tsaye daga gwamnatin tarayya. Cikin wani bincike da jaridar The Punch ta yi, ta rawaito yadda har ya zuwa wannan lokaci gwamnonin jihohi ke ci gaba da karɓar waɗancan kuɗaɗe wanda ya kai naira tiriliyan 4 da biliyan 500. Rahoton dai ya ce rashin baiwa ƙananan hukumomin kuɗaɗen su kai tsaye na taka rawa wajen ƙara haifar da talauci da fatara a cikin al'umma, musamman ga mazauna karkara. Idan za a tuna da gwamnatin tarayya har wani gargaɗi ta yi kan cewa za ta hukunta duk wata jiha da aka samu da taɓa waɗancan kuɗaɗe, amma dai wani tudu wani gangare ake neman haihuwa a ragaya. Ko da dai Bahaushe na cewa kowa da abin da ya dame shi, domin kuwa ana tsaka da waccan dambarwa aka jiyo bullar haɗakar jam'iyyun hamayya zuwa ADC, wanda shi ma yanzu haka kallo ya koma sama kan wanda zai yi wa jam'iyyar takarar shugabancin ƙasa. Jam'iyyar ta ADC dai da ake ganin tana ci gaba da samun tasgaro daga wasu 'yan siyasa da ke ganin mai jiya ma ta yi ballantana yau. Domin kuwa babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin kan harkokin yaɗa labarai, Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, ya shigo da wasu kalamai mai kama da fayyace aya da tsakuwa.
Talakan Najeriya an riga an sha shi ya warke. Ba wata dabara da za ka yi masa wai ka zo ka ce za ka haɗu kai maja dan shi dan kaza. Kallon ku kawai yake, kuna yin maja ne dan buƙatar kanku, kuna yin haɗaka ne dan buƙatar kanku, kuna yin haɗaka ne dan ƙara jaddada yadda za ku zo ku ci gaba da zalunta 'yan Najeriya. Su waye wai a cikin haɗakan nan ne? Wai ba irin su Atiku Abubakar bane? Ba shekara 8 yana mataimakin shugaban ƙasa ba a taɓa mataimakin shugaban ƙasa mai ƙarfi, mai fawa, mai faɗa aji wanda gwamnati suke bi irinsa ba. Je ka jihar sa Adamawa, wani tartibin aiki da ya janyo aka yi a Adamawa ba a wani state ɗin ba ma, wanda na gwamnatin tarayya ne 'yan jihar suke mora, babu shi. Duk abin da ya gani investment ɗinsa ne, business ɗinsa ne. Ka koma su irin su Peter Obin a yankinsa, mutanen mu ba yankin da mutanen mu suke zuwa a tsangwame su a yi kaza tun yana gwamna ma har zuwa yanzu. Irin Peter Obi, me zaka zo ka ga 'yan Najeriya? So kake ka samu dama a ci gaba da musguna a kasa haɗa kan Najeriya? Wai irin su 'yan Rufa'i zaka kawo ko kuma irin su malaman nan wayanda a gwamnatin Buhari su ne mafi fawa a cikin gwamnatin Buhari, su suka tsaya tsayin daka wajen yin abin da suka ga dama, suka balbanta gwamnatin. Irin wayannan mutanen su zaka kalla ka ce wai ɗan Najeriya zai zo ya kalle su, wai za su kawo masa canji? Kowa yana yi ne dan gyara miyarsa, dan investment ɗinsa, ba dan talaka ba. Domin talaka yanzu ya ga yanda buhun shinkafa yake saukowa, kwanan shinkafa 2,500, 2,800 mai kyau, komai ya saukowa. Zaka zo ka gaya wani abu na da aka ɗan Najeriya ba wanda yake kallo a Najeriya irin jam'iyyar APC. Wannan jam'iyyar ya san cewa kawai an haɗa ta ne domin gafiya ta tsira da na bakin ka. Gungu ne na mutanen da suka kasa samun dama a can suke so nan in sun zo su yi yanda suke so, kuma ɗan Najeriya ba zai ƙara ba ku dama ba. APC ita ce a gaban.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin. A nan Kano kuwa gwamnan jihar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ke shan yabo bisa yadda mabiya Kwankwasiya ke cewa laya na kyan rufi, musamman da hadimin Nura Hussaini President wato Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi ke yabo kan yadda gwamnatin ke kawo sauyi a harkar kasuwanci.
A ci gaba da muke da gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gidan Kanawa, ko babu komai mai girma gwamna yau ya kamata duk mutumin da yake da kishin Kano da son ci gaban al'ummar jihar Kano, ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ci gaba da gode wa gwamnan Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin an ce yaba kyauta tukuici. Abinda mai girma gwamna yake wa al'ummar Kano na alkhairai, mai girma gwamna muna ƙara yi maka godiya ta musamman. Yanzu yau ka tafi harkar kasuwanci kaɗai ka ɗau nauyin ta kaga irin abin da Abba Kabir Yusuf ci gaban da ya kawo a harkar kasuwancin Kano. Ka tafi yankin kasuwar Singa, zuwa yanzu mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo aikin da za a yi wa wannan kasuwa kimanin naira biliyan 3 da wani abu za a kashe wa kasuwar Singa. Kaga mai girma gwamna, a madadin 'yan kasuwar Singa muna yi maka godiya ta musamman, Kuma Allah subhanahu wataala ya maimaita maka kujerarka 2027.
Dan Shayi ɗan kasuwa ne.
Ni ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa ne ni. Don haka duk abin da ya shafi al'umma, Rabi'u Abdullahi Dan Shayi yana cikin sa. Yanzu ai kaga akwai shi kansa mai taimakawa gwamna na musamman akan al'amuran wannan kasuwa ta Singa, Honorable Abba Dallami Alasan. A irin ƙoƙarin da yake ne fa ba dare ba rana har ya samo wannan aikin da za a yi wa al'ummar kasuwar Singa. Zan yi amfani da wannan dama, shi kansa Honorable Abba Dallami Alasan, mu gode maka domin yadda kake tiritiri da ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa da duk abin da zai kawo ci gaban kasuwar Singa, Honorable Abba Dallami Alasan akan wannan layin yake. Don haka shi ma muna yi masa godiya ta musamman.
Ba wai iya Rabiu Abdullahi Dan Shayi ba, shi ma dai Ibrahim Hamas Flyover cewa yake son barka game da kamun lodayin gwamnatin Kwankwasiya.
Masu ƙiyayya ga madugun ɗarika Kwankwasiya kun makara, mikiya mai hangen nesa gwal, wanda alhamdulillahi tunda kake da gwagwarmaya da kishi da gina na ƙasa, wallahi mu talaka kai za mu ci gaba da bi. Gwamna ya yi gaba domin inganta al'amura na ci gaban ɗan adam, gina mana tituna a cikin garin Kano loko da sako. Wannan mai girma gwamna muna godiya mu al'ummar jihar Kano. Harkar ilimi mai girma gwamna ya ɗauko sai ta yake yi, dan baiwa mai daraja wanda ya gada wajen madugun ɗarika Kwankwasiya, injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamna muna godiya, wannan aiki ya yi daidai da tsarin madugun ɗarika Kwankwasiya. Ina shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya adalci, Allah ya saka ma Dungurawa, Allah ya saka ma da alkhairi. Abinda kake yi da kishi da gwagwarmaya da san ci gaban al'ummar jihar Kano, mai girma shugaban jam'iyyar da kabu kowanne a Najeriya, saboda irin adalci ga nema mutane mafita, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan system da ka ɗauka ka ci gaba da yi, wannan abu yana min daɗi. Shugaban jam'iyya na Kwankwasiya, ba don wani abu domin irin hazaka da basira da san gina ɗan adam, ka gaji madugun ɗari ka Kwankwasiya na duk duniya, Allah ya ma albarka. Da wannan nake ƙara gode wa babana kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda ranar da je ofis ɗinsa a zaune na kwan saboda murna irin yadda yake ta taimaka al'umma ake ta taimuna. Wannan yayi daidai da tsarin madugun ɗari ka Kwankwasiya.
To amma Ibrahim Hamas Flyover na wannan batu ne a gabar da Salisu SP Sani Mai Nage ke kira wajen waiwaye shugabannin mazaɓu, har ma ya ƙara da bayyana hange a kujerar sanatan tsakiyar Kano.
Mai girma gwamna, mu shugabannin mazaɓu muna da kira a gare ka cewar do Allah do annabi a dai daure, lokaci yayi, kuma a kalli dai shugabannin mazaɓun nan na jihar Kano gaba ɗaya. Mai girma gwamna, lokaci yayi da za a wayoye su su san ana wannan gwamnatin 100%. Kuma mai girma gwamna, muna kira a gare ka, masu madafun iko a cikin gwamnatin ka da zaɓaɓɓu da kuma wayanda yake iko ka ba su na su gudanar da wasu abubuwa, su ma ka kalle su fa akan su taimaki mutane tsakanin da Allah. Mai girma gwamna, yanzu kalli Mustapha Muhammad Tiranci, shi ba kwamishina ba, shi ba wani darakta ba, amma tiritirin da yake da al'ummar jihar Kano da mu shugabannin mazaɓu, babu wanda da za mu iya cewa da wannan bawan Allah. Duk sanda ka nemi ganin Mustapha Muhammad Tiranci, kowane lokaci zaka gan shi. Haka kowa ya ka buga masa idan wata matsala ce, Mustapha Muhammad Tiranci zai bugi ƙirji izo iga ya tabbatar da ya wuce gaba an maka wannan abu. Kano Santaral, duk abin da ake nema a yi a jam'iyyance wallahi baya yi. Ni ɗin nan shugaba ne na mazaɓa PRO, amma a shekara biyun da Rufa'i yayi ba zan iya ce ma ga wani abu da yawa shugabannin mazaɓu daidai da ƙwaya ɗaya ba wallahi. Haka constituency project, ni dai a karamar hukuma ta Gwale ban gan shi ba. Sannan kuma ni ne sakatare na kungiyarsa ta Gira su ta Rufa'i Sani Hanga. Ko wani bawan Allah dan Sani mai nage Bashir Sha'iri, sai da ya mai billboard na kimanin naira miliyan 2, ya ɗauke ni ni da shi muka je ofis ɗinsa a matsayin wannan ƙungiya. Wallahi Rufa'i da godiya da komai ya ce har a Kaduna ya ga billboard ɗin, amma a maganar da nake ma a yanzu, a shekara 2 nan bai taɓa bugo masa waya ya ce kai abin da kai min lokacin da nake yaƙin neman zaɓe na gode. Duk abin da zai bashi Bashir ya fi ƙarfin sa, to amma in wani abu ya taso ya ce man Bashir ba ni mutum ɗaya.
Salisu SP Sani Mai Nage kenan. Shi kuwa Abdulwahabu Ayuba Oyoyo shigowa ya da ƙara wa da ɓansa makuba wajen kira kan batun aikin kwalabati a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Wannan maganar dirana da muka ɗauko a garin Dawaki tsawon kilomita 1 wanda ya taso tun daga Science zuwa wajen bagen mai bakin mai zuwa Mikiya mai kawash zuwa gidan man Yusuf Datti, wanda ya haɗa da bakin sakatariya har benen nan na Alhaji Sululuwo, babu abin da zamu ce da jama'a sai godiya. Kowa ya gane idansa, babu hanya, an yi ruwa, an rasa inda za a yi a huce.
Kamar yadda nake so ku gani cewar gashi aran ma mai awu mai sai da manja da farin mai
wanda aka fi sani da Yakuba ɗan almajiri,
ga kuma ɗan uwa shi ma mai sai da kasa da magani, ga Inuwa Jagwal su ɗan Asabe mai shayi, ga 'yan mata masu suya awara wanda ba sa iya fitowa. Hajiya Rabi, Allah isaka miki da alkhairi, na ganki da zawarawa da 'yan mata kun fito domin a haɗu a sa ranar da zamu fita. Zanga-zanga da zamu yi zanga-zanga ce ta limana, amma ya zama dole mu shiga mu fita mu je dukkanin inda ya kamata domin kai kokenmu. Mai girma gwamna, wannan titi da kai ka gaya shugaban karamar hukuma da kwamishina da Rabi'i na Gwaggo da ɗan majalisar tarayya da na jiha, lallai su tsaya a titin nan, in kuma ba haka ba za mu yi zanga-zangar lumana ƙwarai da gaske. A daga wannan rana za mu sa ranar da za a fito a daga kwalaye sama domin talakawa al'umma su ta gani su tabbatar da cewar da gaske muke wannan jihadin dole sai an yi shi. Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ba zan tsaya iya nan ba, ya zama dole a zo a yi diranar.
Da kalaman na Abdulwahabu Ayuba Oyoyo za mu je ga hadimin wakilin Kura Madobi da garin Malam, wato matashi Mubarak Ɗahir ƙauren mata da ke godiya ga wakilin nasu bisa kulawa da al'umma.
Tallafawa matasa da samun musu ayyukan yi a waɗannan ƙananan hukumomi. A can baya ya samo wa Usmanu Kura ofa ta dindindin a ma'aikatar tama da ƙarafa. A wannan karan ma ya ƙara zaƙulo ya gwangwaje Yusuf Bello Abubakar da ofa a dai ma'aikata tama da ƙarafa. To mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, a wannan muke faɗa maka wannan kujera ta ka kai ne dingayi. Ga polis nan karo na farko ya samo wa mutane 10, sannan wannan karan ma na biyu ya ƙara tura wasu 10. Wannan ai abun san barka ne. Ga matasa nan an samo musu abubuwan dogaro da kai, an tura su wannan jiha ta Anambra sun je sun koyo sana'o'i, tallafawa mata, maza, matasa da jari ɓangaren empowerment, wutar lantarki. Wannan karan ma mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, akwai wata unguwa a garin Dan Hassan tsawon shekara 6 ba su da wutar lantarki a wannan yankin nasu, amma yanzu alhamdulillah wuta ta zo. Akwai transformomi guda 4 da ya raba faɗin ƙananan hukumomin Kura Madobi garin Malam. Ga buga wani tsawon shekara 10 su ma ba su da hasken wutar lantarki, a yanzu alhamdulillah wuta ta zo. Al'umma ƙaramar hukumar garin Malam, mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura sun ce a yi maka godiya sakamakon wannan aikin titi da za a fara shi nan ba da daɗewa ba, wanda ya taso daga Kuka 3, wanda ya haɗar da hanyar asibitin garin Malam, wanda zai dangana da hanyar 5 km ɗin da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi a ƙaramar hukumar garin Malam, wanda wannan titi yake da matuƙar muhimmanci ɓangaren inganta sufuri a wannan ƙaramar hukuma da kuma rage mace-macen mata masu juna biyu.
Fitar Honorable Mubarak Ɗahir ƙauren mata ke da wuya aka jiyo sakataren jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na ƙaramar hukumar Bunkure wato Iliya Ahmad na godiya ga wakilin Rano Kibiya da Bunkure wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Abubuwan da yake na abubuwan alkhairi tun da nake a siyasa, na yi PRO na mazaɓa, na yi zuliza, yanzu gani sakatare. Ba a taɓa yin mutum mai kula da haƙoƙin jama'a mazaɓar Rano Bunkure Kibiya irin Kabiru Alhassan Rurum ba. Hanyoyi, rijiyoyin tuƙa-tuƙa, taki, guragu, ga sunan abubuwa in lissafa nan sai in cinye awoyi da yawa ina rubuta ayyukan alkhairi na Kabiru Alhassan Rurum. Amma kaɗan daga ciki, a wannan satin da muke ciki ya bawa dukkan wani limami na masallacin Juma'a taki, ya biya duk wani dagaci taki, ya biya yan jam'iyya ga na kai ba zai falsa ba, sai dai mu ce Allah ka maimaita mana kujera, Allah ka ɗauka shi, sai dai yan bakin ciki. Amma in dai zubawa za yi a ranar Bunkure Kibiya babu kamar Alhassan Rurum. Allah ka iya masa, Allah ka dafa masa, Allah ka ɗaura shi akan jagoranci na jama'a da yake Allah isan masa, Allah ya wuce masa gaba. Abubuwan da ke na alkhairi Allah ya san masa alkhairinsa, ga nan hanyoyi, ruwan sha, taki, menene, ga sunan empowerment, ya kayan POS, ga sunan abubuwa na yawa na ayyukan alkhairi, ga taki da aka rarraba magic mai kyau dan aje a yi harka ta gonaki. To alhamdulillah muna godiya ga Allah.
Iliya Ahmad kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. A batun rabon takin zamani kuwa da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar, an jiyo Dauda mai kayan miya na godiya, ko da dai ya ce akwai sauran tsalle a hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are.
Takin da ya kawo mana ƙaramar hukumar Kura aka danƙa ya hannun shugaban ƙaramar hukumar Kura Honorable Rabi Mabina, aka ce a raba wa talaka, kuma da yardar Allah muna da yaƙini shugaban ƙaramar hukumar Kura zai yi dukkanin abin da ya dace a wannan ƙaramar hukumar tamu. Sannan muna ƙara kira ga talaka ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam, wannan ba Allah Musa Ilyasu da aka yi haɗe jama'a da mu a zargin da muke an kai shi ne domin ya huce haushinsa a kanmu, saboda mun kada shi zaɓe mu ma ya kada mu a noma. Tun da aka yi mana eka shekara sama da shekara 30, mu dai ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malamin mu taɓa irga asara ta noma irin ta wannan shekarar ba sakamakon rashin ruwa. Ka je bayan gari ka ga shinkafa tana yaushi, shinkafa tana bushewa, watan kasa mata ma wuta sai ta kama. Ka je bayan gari da daddare ga Mutane da kasan da rana mutum ya tafi gona tun safe ya kwana in wuni ina neman ruwa bai samu ba. Sannan kuma a ce wai wannan abun an yi shi ne ba da gilli ba. Mu a zargin da muke wannan gilli ne saboda mun kada shi zaɓe, mu ma ika da mu a noma. To muna gaya ma Musa Ilyasu da yardar Allah 2027 Kura Madobi Garin Malam da yardar Allah kai za su baka takara, mu ƙara nuna maka mu mutanen Kura Madobi Garin Malam su wane ne, mu mun san kanmu. Sannan ina ƙara kira ga wani Kamalu Aliyu Kwanin Ciroma da ya fito yana ta cika ɗan majalisa na Kura Garin Malam. Tunda muke ɗan majalisa Kura Garin Malam ba mu taɓa yin kamar Dr. Zakariya Alasan ba. Kuma Rabi Juda da kake magana ina fitowa da kuɗinsa yana taimakon mutane, mu muka wa Rabi Juda wahala. Ka je ka tambaye su waye su Dauda Mai Kamiya lokacin da yake neman takara. Don haka wannan ɗan majalisa namu na Kura Garin Malam na tabbata ya fi Hayatu. Hayatu tun da i majalisa hawa biyu bai taɓa ɗaukar mashin ko mota ko keke ya ba wani a wannan santoriya ta mu. Ni ne na san a ƙaramar hukuma ta Kura ya ba da baro guda biyu, kuma wannan baro da ya ba da ita ya ba da ita ne da wani gilli, amma yau gillin sai ya zama musu alkhairi, har yanzu suna nan suna cin abinci da wannan baro.
Kalaman na Dauda Mai Kayan Miya Kura ya gangaro da mu karamar hukumar Kiru, inda shugaban karamar hukumar Honorable Abdullahi Sa'idu Kafin Mai Yaƙi ke wasu jawabai yayin rabon wancan taki ga manoman wannan yanki.
Mun gyara makarantu na firamare wanda suke gyara ne sun kai guda 50. Idan da ita a mazaɓarku duk wannan mun samu wannan dama ne ƙarƙashin sahalewa shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun yi tuƙa-tuƙa ya kai sama da guda 50 a faɗin ƙaramar hukumar Kiru a mazaɓu 15. Mun gyara wasu akalla su ma sun kai guda 50. Akwai waɗanda muka yi su kuma sun kai guda 6 ko 7. Su kuma tuƙa-tuƙa ne masu aiki da hasken rana. Akwai aikin kwalbatoci da ake yi a yanzu ɗin nan. To ina tabbatar muku kafin shekara 3 dukkanin ƙananan hukumomin mu sai mun nemi ayyukan da za mu yi wa mutane mun rasa insha Allah. Wannan rana rana ce ta farin ciki dan kaddamar da rabon taki da mai girma gwamna ya ba mu a wannan karamar hukuma. Mai girma gwamna ya danka mana wannan amana ta taki buhu 1,800. Muna so mu taimaki mai girma gwamna kamar yadda yake son ya taimaki al'umma, a nemi mutane na ƙasa waɗanda sayan takin yake musu wahala. Shi mai girma gwamna waɗannan yake jin tausayi, kuma mun tabbatar waɗannan mutane da muka kirawo za su isar da wannan saƙo na mai girma gwamna. Mun tabbatar masu amana ne wanda za mu rabawa ƙananan manoma a cikin farashi mai sauƙi, farashi na tausayi, farashi na ƙauna, farahi da yake nuna cewa mai girma gwamna ina ƙauna al'umma, ina son su da su noma domin samun abinci don ingancin rayuwa mai kyau. Mai girma gwamna ya yanke wa wannan taki kuɗi akan naira 20,000 kacal.
Honorable Abdullahi Sa'idu Kafin Mai Yaƙi kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kiru. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda shi ma shugaban ƙaramar hukumar Honorable Yusuf Imamu Ogan Boye ya yi rabon tallafi ga mata da matasan yankin. Har ma yayin wancan rabo aka jiyo shi na cewa wannan so mun taɓa ne.
Yau ma Allah ya taimake mu, wasu daga cikin ku za su rabauta da 500,000, wasu za su rabauta da 350,000, wasu za su rabauta da naira 200,000, wasu za su rabauta da naira 100,000, wasu ma za su rabauta da naira 50,000 50. Amma muna jawo hankali da duk wanda ya tsinci matsayi a kowanne gida ya tabbatar ba lamari ne na Allah ba na bane kuma ko dan hannunka ka ɗaga za ka ga wani ya fi wani. Wannan lamarin rabo ne, kakka ga ko an ba mutum 50,000 kai da aka ba 500,000 ba wai don ka fi shi ba ne, illa Allah ne yake raba arzikin shi ga wanda ya so. Ina ganin iya arzikinka kenan 50,000 a wannan karan a matakin karamar hukumar Nasarawa. Ko an baka wannan ba, kamar yadda nake faɗa, kan wani kurege ya je ya laɓe ya ce an sallame ka. Mu harkar mu ta Kwankwasiya ba a sallama. Ina ga jikan jikan kama ko kuma jikan jikan ki, in Allah ya yarda za ta ci rabon wannan tsari namu na Kwankwasiya. Daga ƙarshe kuma ina jawo hankali da godiya musamman ma wajen iyayenmu mata wanda suka ba mu gudunmawa musamman tun lokacin zaɓe na Injiniya Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisar tarayyarmu da na jiha da sanatanmu da mu 'yan autansu mu ma da muke riƙe ƙaramar hukuma, muna gode musu ƙwarai da gaske.
Kammala jawabin Honorable Yusuf Imamu Ogambo yake da wuya sai guda cikin waɗanda suka amfana da wancan tallafi, Hauwa Abdullahi, ta yi jawabin godiya.
Wallahi tallahi sai na ji kamar yau an ce in fito in hau kujerar Maka. Ina farin ciki, ina farin ciki, Allah ya ƙara masa, Allah ya sa su haka. Dan yayi mana yawa 'ya'yanmu, ba abin da za mu ce wa jagora sai godiya. Ya ba ni naira 50,000. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, yayi mana yawa 'ya'yanmu.
Hawwa'u Abdullahi kenan daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Nan gaba kaɗan za mu je dambarwar da ke faruwa a ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum. Amma kafin sannan an jiyo Sa'id Lawan daga ƙaramar hukumar Rano na yabo ga shugaban ƙaramar hukumar tare da faɗin ya kamata a yayyafi.
Akwai mutane da dama wanda suka zo suke kawo ƙorafe-ƙorafen su, irin wannan mutanen namu da honorable yake tura su akwati akwati. Daga lokacin da aka sauke akwati aka tura ka gurin da aka tura ka, zaka je ka zauna a gurin nan har a gama, har a rubuta sakamako, a ɗauko a kawo dawaki. In ka ga dawakin ma ba tafiya za ka yi ba, zama za ka yi a gurin sai an gama da na dawakin gaba ɗaya, an tattara an tafi INEC. Ba zan taɓa mantawa ba wannan zaɓen ma na gwamna, wallahi sai da muka je INEC da asuba muna dawowa gida. Saboda haka ya mai girma ciyama, dan Allah da a duba wannan koke namu, da a kula da wannan mutanen namu, a duba a gyara. Saboda wannan dawa da na gaya maka, wallahi a juna akwai mutanen da muka zauna da su suke complain ɗin nan. Haka na ɗauki wani abubuwa na ɗan babbasu, wanda kuma na ce zan gawa shi honorable ɗin, zan gaya masa, wanda shi ya kamata a ce ya yi maganin wannan ƙorafe-ƙorafen nasu. Ya mai girma shugaban ƙaramar hukumar Rano, muna maka godiya da tiriti da kake yi da al'ummar ƙaramar hukumar Rano, da gudunmawar da kake bawa, da ayyukan da kake yi mana a ƙaramar hukumar Rano. Mu ƙaramar hukumar Rano yanzu muka tabbatar da mun samu jajirtaccen ciyama wanda mai faɗa da cikawa, idan ya ce zai yi zai yi. Saboda haka dan Allah dan Annabi muna kira da ciyaman da a duba wannan koke namu, da a kula da waɗannan mutane namu, a samu gyararraki. Idan aka ce an tafi a haka ba a gyara ba, to wallahi tallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misali zan baka misali da kaman cakwaya, akwatin cakwaya, mutanen ma gaba ɗaya dai suna ganin duk an watsi da su. To idan aka bar irin wannan mutanen suna fafaɗa wannan abubuwa, abin da muke zargi za ku iya ajiye su ma ku ce su muku aiki ma su yi muku abin da kuke.
Sa'id Lawan kenan daga ƙaramar hukumar Rano, shi kuwa dattijo Sani Garka ɗan batta shigowa yayi da karatun baya dangane da masu ƙalubalantar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido.
Naji magana da na faɗi ta gaskiya, an ɗauko wani sojan haya wanda na sama suna daga yau Titibiri, duk abin da zan faɗi na Sule da ni akai, shi kuwa duk abin da zai faɗi to gaya ma akai. Sanda ake yin NEPU a sannan ba lokal gamman ma bare mazaɓa, illa garin dagaci, garin hakimi. Garin dagacin Sule ana aka zaɓi Sule. Akwai ƙungiya guda biyu, akwai Ja Alhaƙu, akwai SRE. SRE mu kenan yan shekara 18 abin da ya ƙasa. Ja Alhaƙu fa ita ce ƙungiya yan shekara 14 abin da ya ƙasa. To Sulahi ne ciyaman a garin hakiminsa. Kuma dalilin kafa wannan ƙungiya abin da Aminu kai ne wai haka, saboda duk inda wannan yara ƙanana yan Ja Alhaƙu gaskiya ta zo, duk inda ake taro za su je, ba za a ɗauka wani abu ne su ba, amma suna da fahimta da an ce za a kama wane ɗan newa ɗaure a kawo Kano, to za su zo su gaya mar dan ya gudu. Shi ne mafarin ƙungiyar. Muke tafiya a haka har aka zo aka yi zaɓe, aka yi kaci baka ci ba, baka ci ba kaci. NPC Salama ta cinye da ƙarfin tuwo wanda ba a shekara biyu ba aka yi juyin mulki. Duk abin da nake faɗi da ni aka yi ja'in.
Baba.
Muke tafiya a mulkin soja. Lokacin da soja zai ba mu mulki 1979 zai ba mu mulki. A sannan aka ce siyasa banda malami, siyasa banda sarki, siyasa banda ma'aikata, duk wanda ya sarauta gargajiya to ba zai shiga siyasa ba. Haka muka yi ja'in.
Baba.
A sannan gaba ɗaya har Aminu Kanan gaba ɗayan mu ai NPN aka ce ai jam'iyya ɗaya a arewa, NPN aminci. Da muka yi ga aka kaba ta, mu a zaton mu za a be Aminu Kano ko takarar shugaban ƙasa ko shugaban jam'iyya na Najeriya. A'a, sai aka bayi sakataren yaɗa labarai. To a nan sai muka ce ba mu yadda ba, muka ajiye a nan, zan tsaya a nan kafin gobe in zo in ɗora. Kuma dan wani wanda aka zaɓe shi jagora lokal gamma 44 mazaɓa 484, duk wanda zai ɗauko sojan haya ya ɗauko, ina nan akan bakana, wallahi da ni ne hi aka yi zaɓen nan na tsaye da gwamna ya samu ƙuri'a 15,000 da daga nan.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Mu sake kome jam'iyyar NNPP, inda a wannan gaba gwamnatin Kano ta shirya wata bita ga ƙungiyar masu ɗauko wa gwamna rahoto da aka fi sani da SR da SSR, har ma jagoran ƙungiyar Amir Kima Darmanawa ke bayyana gamsuwa.
Miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya sahale domin a koya mana yadda za mu ƙware wajen ɗauko rahoto na ayyukansa, da kuma mai girma kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya da ya tsaya dahin daka da sauran ma'aikatan ma'aikatar suka tabbatar cewa wannan samina ta tafi yadda ya kamata. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah da za a ga canji cewa tabbas ilimin namu da muka ɗauka ya mana amfani kuma zai amfani da gwamnatin jihar Kano da al'umma baki ɗaya.
To amma batun bitar da Amir Kima Darmanawa ke godiya ya sanya wasu mabiya Kwankwasiya na ajiye ayar tambaya, musamman da aka jiyo SA Shamsu Kura wakilin talaka na cewa lokaci yayi da kowa zai fahimci inda aka dosa.
Yau dai ya kamata al'ummar Kano da 'yan Kwankwasiya na asali su san cewa menene ya sa kwamishina Wayya isa mun karan tsana akan na faɗi gaskiya. Abubuwan nan guda uku ne. Na ɗaya, saboda na ce lokacin da aka cire Baba Halil Ɗan Tiye, duk wani ɗan Kwankwasiya da yake jihar Kano ya yi kuka ya zub da hawaye, domin ya san an rasa babban masoyi wanda yake kare mutuncin gwamna da jagoranmu. Abu na biyu, saboda ina tallan Ɗahiru M Hashim, kwamishina na environment, akan i fito a ƙaramar hukumar Dala ya zama ɗan majalisar tarayya. 'Yan ƙaramar hukumar Dalan nan su suka ce yaron nan yana da amfani, yana taimaka 'yan Kwankwasiya na ƙasa. Kai kuma ba su san ta inda ka shigo ba. Jagoran ƙaramar hukumar Dala idan an tambaye shi Alai Ɗaya mai turare bai san inda kake zaɓe a ƙaramar hukumar nan ba. Abu na uku kuma, mun faɗa cewa lokacin da mai girma gwamna ya ba mu kayan azumi, 'yan midiya 'yan gaske wanda suke kare muradin gwamna da Kwankwasiya da gwamnati, kayan mu ya zo ya kaddamar mana mai girma Sunusu Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawan gwamna, DG Media and Publicity. Tun daga wannan lokaci waye ya ɗau karan tsana ya ɗora mun, ni kuma ba zan bari ba. A wahalar da ne kashi 10 ta tabbatuwar gwamnatin mai girma Gwamna Abba Gida Gida, wayya bai yi kaso 2 ba. Kuma wannan abin da wayya yake yi ba ƙauna ba ce, domin a ce dan Kwankwasiya ba shi da gata a ma'aikatar yatsa labarai, dan Kwankwasiya ya zama bai da galiyu a ma'aikatar yatsa labarai.
Amma waɗanda ake ganin cewar ana taimaka musu ta fuskar tafiyar da gwamnatin fa.
To ka je ka duba tun lokacin annaba, duk wanda aka je yaƙi da shi da shi ake raba ganima. Dan me zaka ɗauko maƙiya ka ce su zaka ɗaura gindin a taimaka? Saboda baka san aya muka ci gwamnatin ba, baka san kuma hazan da muke ketawa ba. In an magana ka ce kai dan gwagwarmaya ne, to ni wakilin talaka ne, ƙarshen gwagwarmaya ke. Ga gwamna iya katafaren ayyuka, capital project, ka haɗa kan masoya gwamna a taimaki gwamna, sai ina da samina.
SA Shamsu Kura kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. Kuma gabanin mai sallama, muna taya murna ga Honorable Nazifa Abdullahi Karaye bisa auren kanwarsa a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana a gidan Alhaji Abdullahi Tumfafi. Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.